Wannan rana yana da tsanani. To shi yasa Allah ya ce to wala yasalu hamimun hamima. A ran kiyama ba wanda zai tambayi dan uwansa, ba wanda zai tambayi makwabcinsa, ba wanda zai tambayi kowa nashi. A ranar kai watsi da kowa, ta kanka kake. Allah ya ce me? Yubassaruna, yana kallon yan uwan nashi, amma a ranar ba ta su yake ba. Kai in ma ya gansu, lissafin kawai da zai yi shine yawaddul mujrimu, mujrimi yana burin da law yaftadi min azabi yawmi izin bibani, inda zai ga yaronsa zai miƙa yaron a danna shi wuta shi ya wuce, ɗansa da ya haifa, saboda bala'in ranar. A yayin da a nan kana duk abin da zai samu ɗanka kana ƙoƙarin ka bashi kariya, to ran kiyama za ka yi burin inda zai yiwu duk 'ya'yan da ka haifa ko guda nawa ne a danna su wuta kai ka wuce. Ko zai yiwu? Haida, ba zai yiwu ba. Allah ya ce wa sahibatihi wa akhi, zai burin matar shi da yake da ita, ana "I love you, I love you", in ba ke ba sai rijiya, rijiyar ma mai kwalabe. Billahi allazi rana yana burin da za a ba da dama zai miƙa ta a danna ta wuta shi ya wuce. Allah ya ce wa akhi, da ɗan uwansa, ana ɗan uwa rabin jiki, wallahi raye yana burin da za a ba da dama zai miƙa ɗan uwan shi ya danna shi a danna shi wuta shi ya wuce. Allah ya ce wa fasilatihi allati tuwi. Allah ya ce yana burin ma ba ma da wa'annan zai bayar ba su isa ba, to yana burin danginsa gaba ɗaya, yana burin ya miƙa su a danna su ta shi ya wuce. Allah ya ce wa man fil ardi jami'a, kai in yana ganin ma in ya miƙa danginsa da 'ya'yansa da matansa bai yiwu ba, to yana burin da mutanen duniya kowa zai bai mu baya ya danna su ta shi ya wuce. Ba haka ba ne? A duniyan ma yanzu ana wayan gari ka ga mutum ko shi kadai ya wawuki abubuwan da ya kamata jama'a su yi amfani da shi, shi kadai, kowa ya zauna cikin talauci. Ba ana haka ba? Kawai shi ya tsira, shi ya zauna lafiya, shi ya ji daɗi, sauran mutane kuma kowa ya zauna ba wutar lantarki, ba titi, ba tsaro, ba asibiti, ba maka. Duka mutum ɗaya kawai zai zo kuɗin local government guda kawai ya tattare su kawai zuba aljihu, kuma ya rubuta ciki a kai. Kuɗin tsaro ne, wani zai zo ya tattara kuɗin tsaron gaba ɗaya ya zuba su a aljihu, kowa ya ta mutuwa, 'yan ta'adda su ta kashe mutane. Ba haka ba ne? Ko kuɗin wannan abin da ya shafi health na asibiti ne da za a bayar, gwamnati za ta fitar, wani kawai ministan lafiya ko ya tattare kuɗaɗen gaba ɗaya, talakawa su yi ta mutuwa a asibiti. Ba haka ba ne? Hanyoyin da ya kamata a gyara a fitar da kuɗin, wani ko ya tattare wa'innan kuɗaɗen wanda miliyoyin mutane ne za su yi amfani da shi, shi kuma ya tattare wa'innan kuɗaɗen, mutane su yi ta hatsari a hanya suna mutuwa. Yanzu ka duba ko wutar lantarkin Najeriya shekara nawa ana, tun muna yara ake maganar lantarkin Najeriya har zuwa yau. Mu ma yanzu yara mu za mu fara ba su labari. Kaga ba akwai aiki ba? Wani kawai shi kadai fa dan matsalar shi, dan maslahar shi, shi kadai. Wannan fa ba a je kiyama ba. Talaucin Najeriya ne da matsalar Najeriya ta sa wasu ke ɗaukan matakin su su azurta kansu, kowa ya lalace. In ka duba ƙasar nan, muna da population wajen mutane miliyan 200 da wajen 50. To amma duka duka waɗanda suka tattare dukiyar ƙasan, wanda wallahi arzikin da Allah ya ma Najeriya ta fi ƙarfin yawan 'yan Najeriya. Amma mutane ne da ba su wuce 10,000 ba suka tattare wayannan kawai, daga su sai iyalinsu sai abokansu. Kuma babu ranar da ake shirin za a canza talaka ya samu sauƙi, babu ranar. Ba ma a kama hanyar ba, ma ba a kama ba, ba wanda yake wannan lissafin. To yanzu wannan fa ba a je kiyama ba, ga wani ne yana wannan. To Allah ya ce ɗabi'a ce ta mujrimai, da za a ba su dama su ga azabar Allah, duk mutanen duniya baki ɗaya da ƴan uwan shi duka zai danna su wuta, shi ko ya samu ya wuce, wannan ya rage nasu. To a duniya ma ana haka, bari a lahira? A duniyan ma mutane na kwatanta haka, bari a lahira? To sai sa Allah ya ce wa man fil ardi jami'a summa yunji, sannan tunaninsa ya ga ya tsira. Sai Allah ya ce to ai kalla ko bismillah.
كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم.
To Allah ya ce wannan tunanin da yake yi cewa ya tattare kowa da kowa ya kai su wuta shi ya tsira. Allah ya ce wannan abu ne mara yiwuwa. Kalla, ka gaya masa a'a, inna halaza, ya kalli gaban shiga lazzanan. Wannan lazzai ita ce wuta mai tsananin ruruwa. Nazza'atan lishawa, ai daga cikin mummunan aikin da take wa ɗabi'anta wajen cinye jikin ɗan wuta, tana kwaye fatar mutum ne tun daga saman kansa. Shine da an jefa ɗan wuta cikinta sai ta fara cinye duk fatansa har zuwa gangan jikinsa. Allah ya ce ta da uman adbara wata walla, tana kiran duk wanda ya juya wa Allah baya da zuciyarsa. An fahimta? Ya juya wa Allah baya da zuciyarsa kuma gabansa ma suka juya wa dokokin Allah baya. Wannan shine ɗabi'ansa. Sannan Allah ya ce wa jama'a fa'au'a, ya tara dukiya ya taske su, bai fitar da zakkansu ba, bai fitar da haƙƙin Allah da ya kamata wanda ya wajaba a kansa ba. Sai Allah ya ce lalle innal insana khuliqa halu'a. Ai kaga dan adam daga cikin halayyarsa, Allah ya ce mun halicce shi akan tsananin kwadayi ne. Duk dan adam yana kwadayi sai wanda Allah ya tsare. Allah ya ce daga cikin ɗabi'an ɗan adam, iza massahu alkhairu sharru jazu'a, in alsharri ya same shi to jazu'a zaka jira ki kawai, bala'i zaka ji ana ta yi a gari, kowa sai ya gane labari ya shiga bala'i. Yanzu misali da za a taho ana cikin karatun nan, wani ya ɗan zo ta gefe haka ya ɗan tura ma wani 50,000 ce gashi wannan, shikenan za ga ya haka shiru saka saka da alheri, shikenan ba wanda zai, ko abokin shi ba zai gane ba. Amma insha Allah ana cikin karatun nan a sace ma wani 50,000, Allah ya kiyaye. To ba masallacin da kowa sai hankalin shi ya tashi, kowa sai hankalin shi ya ila ba tafsirin da hira fa a fasa shi, ko ba haka ba? To ɗabi'a ce ta ɗan adam, idan bala'i ya same shi to kowa sai ya ji labari. Amma in alheri ya same shi, wa iza massahu alkhairu manu'a, idan alheri ya same shi ita kake ji, wato bakin kaza ko an ci an share baki, ko ba haka ba? A to yanzu mutum zaka daɗe kana mishi alheri, ai bai ba da labarin kana mishi, sai ran da ka daina sai ya ce to da yana ma, amma yanzu ya daina, ko ba haka ba ne? To yanzu ne zaka gane labarin ana masa. Ɗabi'a ce ta dan adam. To wannan fa Ubangiji ne yake sifanta dan adam ɗin da ya halitta da irin wannan sifa. To kai in ka san halinsa, kai sai kai haƙuri kawai. An fahimta? Saboda mutane yanzu misali a gari yanzu mutum ya zo yana alheri, za ga ba wanda ya damu, ba wanda ya damu da alherin da yake. Daga ran da ya ba daidai ba ne to za ka ji gari ya ɗauka. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka ji gari ya ɗauka, ai wani bai kyauta ba, ai kaza. To ɗabi'a ce da ɗan adam. Amma in yi alheri kowa sai ya shiru. Iza massahu sharru jazu'a wa iza massahu alkhairu manu'a. A san da yake alherin ba wanda ya damu da shi. Amma yanzu da ya zama wani abu ne ya faru ba shi ba, to kowa zai fara magana, ai kaza, ai kaza, ai kaza. To ɗabi'a ce ta mutane, su ba sa son ganin abin da zai zama ya amfane su, sai abin da wa zai zamanto cewa ba amfanin su zai ba. Yanzu idan ka duba 'yan kudu sun ɗauko wani challenge saboda matsalar da ake ciki a Najeriya, suna cewa kowa zai fito ya bidiyo ya faɗi irin canjin da aka samu tun daga zaɓen 2023 ko zuwa yanzu, tun daga kan abin da ake siya na abinci da transportation da abubuwa, kowa ya faɗa don a san wace alƙibla ƙasar take tafiya kai. Wayannan 'yan kudu suna ta yin wannan da Allah ba abu ne mai amfani ba, kuma wannan zai calling attention na shugabanni su gane fa ƙasar nan tana cikin matsala. To daidai lokacin da su kuma 'yan arewa yanzu ba wannan ya dame su ba, sai magana batsa, sai harkokin zagin juna da zagin malamai. To wannan ita ce abin da 'yan arewa suka kware a kai. Yanzu kai da Allah yanzu yana ba su fi mu sana abin da ya kamata ba, sun fi mu sana abin da ya kamata. Yanzu 'yan arewan ma mutanen da suka ɗauka suna yi ba su wuce mutane 2 zuwa 3 ba. Kowa ko ya zama munafiki. Kuma matsalar nan fa kowa fa yana cikin ta.
Kowa yana cikinta. Amma magana wannan ma a yi magana ta yanci da freedom of speech da aka ba wa kowane ɗan ƙasa, wannan yana gagaran mu yanzu. Yana gagaran mu. Sai rikicin addini ya taso, mutane da mai ilimi da mara ilimi ya tsoma baki, ai ta zagin juna, ana cin mutuncin juna. Wannan ita ce abin da baka kware a kai kenan ba. Amma abin da zai amfane mu ba za ka gama a wajen ba. Dole yana daga cikin ɗabi'unmu. Dole kaga yana da kyau mu gyara. In ba mu gyara ba to za a gyara mu. A wannan shine magana, za a gyara. Amma su sun san me suke yi. Kuma ka je ka ga sun ɗau harama, kuma wannan kaɗai ya isa ya ba wa gwamnati matsala in ba ta yi abin da ya dace ba. To amma ina suna ganin cewa social media nan wani big platform ne da za su yi achieving goals ɗinsu. Ka duba El Rufai yana zuwa yanzu ya koma wata jam'iyya, amma ya fito ya buɗe TikTok ya ce jama'a su follow nashi. Ashe wannan followers ɗin suna da muhimmanci. Ba za ka yi abin da ya dace da su ba wajen taimakon al'ummarka. In har 'yan siyasa yanzu za su koma su ma suna buɗe TikTok ɗin nan, yanzu kai kana da followers kila miliyan 1, kana da followers 7,000, kana da followers 10,000, 20,000, 50,000. Wani abu ne kake amfana mutane da shi? Wace saƙo ne kake ba wa al'umma don su amfana da shi? Ka kalli 'yan kudu da suke amfani da abu. Amma 'yan arewa daga batsa ko life ake ta banza fa ake yi. Harkokin batsa kawai, maganganu, harkan maganin mata, maganin maza, maganin waye, wacce aurenta ya mutu ta zo a gyara mata ga abin da wannan fa shine matsalar mu. Amma ina to wannan abu ne wanda ya kamata mu tsaya mu kama nazari akai. Wallahi in ba haka ba, haka za mu ta tafiya daga nan zuwa shekara 100 ba abin da za mu yi achieving. Saboda to ai waɗanda ba an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa ba, yo mu ba mu gyara ba ne, waɗanda suka taso za su gyaru. To mu ba sai mun ɗauki seti ba tukunna, waɗanda suke ƙasa da mu 'yan shekara 10 7 suka taso, to wani abu ne muke koya musu? Ya kamata mu gane inda kanmu yake mana ciwo. Allah ya kiyaye.